Alaikum, barkamu da sake kasancewa a wannan channel ɗin namu mai suna Algaita Media TV.
Idan kun kasance ku sababbin zuwa ne a wannan tasha tamu.
Kada ku manta da danna mana subscribe da ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan shiri namu wanda muke karanto muku littafi mai suna Asela, littafin shahararriyar marubuciya wato Amira Adam. Idan ba ku manta ba, na tsaya ne inda nake ba ku labarin. Shi wannan mutumi aikinsa kenan ba da hayar gidaje ga manyan mutane waɗanda suke zuwa gurin wannan boka idan sun zo ba su da mahallin kwana. Sai dai daga gurin da muke ba mu wata tafiya mai nisa ba muka ƙarasa inda gidan yake. Gida ne madaidaici mai ɗaki biyu da kuma ban ɗaki, a gyare gidan yake tsabtsab. Alhaji Musa ne ya ba da umarni aka kawo mana abinci. To daga nan ne muka tsaya, yanzu kuma insha Allahu za mu ci gaba. Muna neman afuwar kuskuren lamba da muka yi a wancan zango da ya gabata, kashi na 30 ne a madadin kashi na 29 da muka faɗa. Asila kashi na 31. Haka kuma Alhaji Musa Lawan shine ba da umarni aka kawo mana abin sha. Bayan mun kammala dukkanin abin da muke yi muka tashi muka yi wanka, ba mu wani ɗauki lokaci ba kowa ya kwanta ya bacci sakamakon gajiyar da muke tare da ita. Washe gari tun da farar safiya muka ɗauko hanya, a wani ƙauye muka faka bakin kasuwa, muka shiga rastoran muka sayi abinci. Bayan mun kammala cin abinci mun fito za mu tafi ne muna tsaye a bakin mota. Wasu almajirai wa da ƙane guda biyu suka ƙaraso gurin mu suna bara. Gaba ɗaya na manta da maganar alewar nan da take jikina. Sai Alhaji Abdulrahman ne ya tuna mini, ai kuwa babu musu na ɗauko alewar na na haɗa musu da ₦500 na miƙa musu. Nan take suka zube suna yi mani godiya tamkar wanda na yi musu kyautar kujerar haji. Motar mu muka shiga muka ci gaba da tafiya har zuwa lokacin da muka ƙaraso cikin garin Kaduna. In taƙaice muku labari dai, a cikin garin Kaduna a nan na ƙarasa rabar da wannan alewa. Bayan mun kamo hanya, a nan ne Alhaji Musa Lawan ya ce ma mutumina, yanzu ne zaka ƙarasa gane cewa mai ibriti da tsilge ba ƙaramin hatsabibi ba ne. In dai kuɗi ne zaka sha mamaki, ka yi kuɗi ka gama. In dai dukiya ce sai dai wani ya nema a wajenka. Marmishi ne na ce masa, mutumina, kana ganin aikin mutumin nan yana ci kuwa? Kallon mamaki ya min tare da faɗin, lallai Alhaji Habibu kana wasa da lamarin mai ifriti da tsilge. Alhaji Kabir da ke zaune a kujerar baya ya ce gaba ɗaya lamarin bokan nan hankali na bai kwanta da shi ba. Anya kuwa kana ganin a cikin lamarin mutumin nan babu shirka kuwa? Alhaji Musa Lawan tsuke fuska yayi sannan ya ɗora da faɗin cewa dama ni tun tashin farko fa ban yi wa kowa dole a cikin ku ba, kuma ko da muka je wajensa sai da ya zayyano wa kowa matsalarsa. Ruwanku ne ku koma wajensa ya magance muku matsalar ku, ruwanku ne kuma kar ku koma. Amma dai ni na san wane ne mai ifriti da tsilgi. Alhaji Habibu kuwa na tabbata nan gaba kaɗan zai ba ku mamaki, za ku sha mamaki, za ku yi mamakin abin da zai faru da shi. Nan gaba kaɗan Alhaji Habibu da kansa zai ba ku labari. Haka dai muka ci gaba da tattaunawa akan wannan matsala har zuwa lokacin da muka ƙaraso gida, kowa ya kama gabansa ya nufi mahallinsa. Kwanan mu ɗaya da dawowa daga garin Jos, washe gari na samu wata kwangila a hannun wani shahararren ɗan siyasa. Ba zan ja muku labarin da nisa ba, tun daga wannan lokaci harkokin kasuwanci na suka fara bunƙasa. Nan da nan maroƙa da mabukata suka ringa dafifi a ƙofar gidana. Kowa ya kalli rayuwata da ta yarana sai ta bashi sha'awa. Tun daga wannan lokaci na dinga ziyartar mai ifriti da tsilge akai-akai har ta kai ta kawo min ɗinke ni da shi. A kwana a tashi muna ci gaba da harkokinmu muna gudanar da rayuwa. Hanyoyin samu kullum suna buɗe min. A kwana a tashi wata rana sai na kai wa mai ifriti da tsilge ziyara. Ina shiga cikin kogon mai ifriti da tsilge sai na yi arba da Hajiya Saratu tana durƙushe a gabansa. A lokacin da muka yi arba da juna, mamaki ne matuƙar kama mu tare da lulluɓe mu baki ɗayan mu. Haka dai muka tsaya kowa ya gama kai buƙatarsa gaban mai ifriti da tsilge. Bayan mun gama mun fito har na yi gaba, Hajiya Saratu ta dakatar da ni tare da roƙona dan Allah dan Annabi kada na shaida wa mai gidanta. Na ganta a gurin mai ifriti da tsilge. Cike da mamaki na kalle ta nace mata, dama kin san nan gurin ne, kuma ya aka yi mai gidanki bai san da zuwanki ba? Ajiyar zuciya ta sauke ta ce min wannan kuma wani sirri ne na daban, amma dai dan Allah dan Annabi ita dai ga alfarmar da take roƙo a wurina. Cikin halin ko in kula na amsa buƙatar ta, domin gani nake yi babu ruwana tunda ba abu ba ne wanda ya shafe ni. Haka ya kasance mana tsakaninmu da ita, kusan duk ranar da zan je sai na tarar da ita ta je gurin mai ifriti da tsilge. Wannan dalili ne ya sanya mai ifriti da tsilge yake haɗa wa aljani guda aikin mu, yake mana aiki a lokaci guda. Lokacin da harkokina suka bunƙasa, jin daɗin duniya na same shi ta kowace siga, sai Alhaji Musa ya sake min hanyar wani gawartaccen boka a can jihar Ekiti. Wannan tafiyar daga ni sai Alhaji Musa Muka yi ta. Wannan karan da na je wajen wannan boka sai da na rena kaina, domin ya shafe mai ifriti da tsilge hatsabibanci. Dan shi wannan boka yana gudanar da rayuwarsa ne a ƙarƙashin jagorancin baƙaƙen aljanu.
Kullum kalaman soyayya.
Bakin wani teku muka je muka tsaya, Alhaji Musa ya kalle ni ya ce, "Ciki fa za mu shiga." Na kalli Alhaji Musa cikin tsoro na ce masa ba zan iya shiga ba. Kallo na yi tare da shammata ta yi fisge hannuna, ya kunduma da ni cikin ruwan nan na je na faɗin gudubbar bini gungar. Har sai da ya ambata haka sau uku sai kawai ji ne wata guguwa ta taso yayin da ta ɗauke mu. Bata dire da mu ko ina ba sai cikin wata babbar da'ira. Da'ira ce wadda take ɗauke da fasalin masarautar aljanu. Muna ƙarasawa wannan guri, daga can gefe muka hangi wata wuta tana ci. Daga cikin wannan wutar wani gabjejen baƙin mutum ya fito, sunkuyawa muka yi har ƙasa muna gayar da shi cikin girmamawa. Muna ɗagowa sai muka ji an fara wasu irin surutai da dukkaninmu ba ma fahimtar abin da ake cewa. Ina nan tsaye ina mamakin hatsabibancin wannan boka, sai kawai gani ne wata ƙwarya ta zo gabanmu tana ta wani tafarfasa da wani irin ruwa mai yauƙi a cikinta.
In kin faɗa sai na ji abun raina ya nema da daɗi.
Sai kawai ji ne daga can wajen ƙasar gumin bokan nan an ce da ni, "Ka ɗauki wannan ƙwaryar, ruwan cikinta ka juye rabinsa a jikinka." Nan take ba da ɓata lokaci ba na bi umarnin boka. Tun kafin na sauke ƙwaryar daga jikina na neme ta na rasa. Da'irar gurin ce ta fara wata iriyar girgiza tamkar za ta tsage. Can zuwa wani lokaci kuma sai muka ji girgizar ta lafa, gurin ya tsagaita. Wani kan ƙwarangwal na gani a gabana an jiƙe shi da wani irin baƙin jini. Daga can gurin bokan na ji an fara magana ana faɗin, "Kai da talauci har ka mutu ba zai taɓa raɓar inda kake ba. Ka ɗauki wannan ƙwarangwal ɗin ka je ka sanya shi a cikin rijiyar mai ifriti da tsilge, sannan kuma ka samu matar aure ka yi mu'amala da ita. Kada ku kuskura ku tsarkake jikinku har sai kun shiga kogon dutsensa. Zan saka aljanu su yi muku rakiya saboda gujewa hatsabibancinsa. Dalilina na yin haka shine ina buƙatar na mallaki ruhinsa a ƙarƙashina, sai ka kula sosai domin na san waye mai ifriti da tsilge. Ko ni kaina da ka gani nan ina matuƙar shakkarsa, don haka muradina ba zai cika ba har sai na mallaki ruhinsa. Wannan kan ƙwarangwal ɗin da kake gani na kakan mai ifriti da tsilge ne na 10. Labarin zuwan ka na ji na sa aka ɗauko min shi a maɓoyar sirri. Idan za ka je kogon mai ifriti da tsilge, kar kai sallah na wunin ranar. Idan har kai haka, babu abin da mai ifriti da tsilge zai iya yi maka. Sannan kuma idan kai haka, ba za ka taɓa yin talauci ba har ƙarshen rayuwarka, babu abin da za ka nema a duniya ka rasa." Tun daga wannan lokaci sai na sha jinin jikina, na fahimci cewa akwai wata manuba a ƙasa. Na fahimci wannan gawurtaccen boka domin son cimma burinsa ne yake son sa ni aika wa mai ifriti da tsilge abin da ya umarce ni. Abin ya yi mini nauyi, zuciyata ta yi min babu daɗi, domin shi da kansa ya ce yana tsoron hatsabibancin mai ifriti da tsilge.
Ne mani daɗi. In kin faɗa sai na ji abun raina ya nema da daɗi.
Fargabata guda ɗaya shine ta yaya zan aikata mai ifriti da tsilge abin da ya umarce ni na aikata masa, bayan kuma shi da kansa ya ce yana shakkar hatsabibancinsa. Gaba ɗaya kaina ne ya kulle, zuciyata ta yi min babu daɗi, ji nake yi wani iri, zuciyata ta yi min nauyi. Ina shirin yi masa magana ne, kawai sai muka ji faɗowar wani abu fat ta can gefe guda. Gaba ɗaya mu muka mayar da hankalinmu daidai inda abin ya faɗo. Wani mutum muka gani ya faɗo a wahalce, yana fitar da numfashi sama-sama. Numfashin wahala wannan mutumin yake fitarwa, ga dukkanin alama yana cikin azaba mai tsanani. Cikin tashin hankali da razani mutumin ya fara jin ciki yana roƙon Gubabbar, yana roƙon shi tare da faɗin, "Dan Allah ka yi min rai, ka yi min afuwa. Mahaifiyata ni kaɗai ta mallaka a duniya, ni kaɗai ta haifa kuma ta tsufa, idan ta rasa ni za ta shiga wahala. Ya kai Gubabbar, hakika na san cewa na yi maka laifi, musamman ma da na bijirewa umarninka, amma ina roƙon ka yi mini afuwa. Ka yafe mini, ka umarce ni duk abin da kake so zan aikata maka a yanzu. Ka bani dama, a yanzu nan zan wanzar da dukkanin abin da kake buƙata." Wata iriyar dariya Gubabbar yayi tare da faɗin, "Ka tafka babban kuskure kuma ka sani cewa Gubabbar baya afuwa bare yafiya ga dukkanin wanda ya saba wa umarninsa, don haka dole ne in hukunta ka daidai da laifin da ka aikata min.
In kin faɗa sai na ji abun raina ya nema da daɗi. Kullum kalaman soyayya raina ya nema da daɗi.
Yana gama faɗin haka ya hura mutumin wata iriyar iska daga cikin bakinsa. Daidai lokacin da iskar take fitowa daga bakin nasa sai ta fito haɗe da wata irin ƙwari. Nan take ƙwarin nan suka dimfari jikin mutumin nan suka lulluɓe shi ta ko'ina suke cizonsa. Banda ƙaransa da irin ihunsa babu abin da kake ji a cikin wannan da'ira. Ga dukkanin alamu waɗannan ƙwari jinin mutumin nan suke sha. Zuwa wani lokaci sai muka daina jin ihunsa da kururuwarsa, lumfashin mutumin ya daina harbawa, wanda yake tabbatar mana da cewa mutumin nan ya mutu. A wannan lokaci ne na shiga wani irin tashin hankali da tunda na zo duniya ban taɓa shiga irinsa ba. Jikina ban da rawar ɗari babu abin da yake ta ko'ina kuma gumi ne yake yanko min.
Gefen wata bishiya ya kalla tare da faɗin, "Kai mai fanduk, kuma da shi inda kuka ɗauko shi." Tun kafin ya gama faɗin abin da yake faɗa, muka ga mutumin ya ɓace daga gurin da yake.
Sura mai kwalliya da agogo.
To jama'a, duka-duka kuma a nan za mu dakata, sai kuma idan Allah ya kai mu mun zagayo inda za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari mai suna Asela. Idan kana buƙatar samun wannan waƙa mai suna Kalamansu, ka yi mana kwamen a ƙarƙashin wannan littafi, za kuma mu saka maka link ɗinta domin sauraron wannan waƙar ko kuma sauke ta. Sannan muna fatan za ku yi mana kwamen da liking da sharing a ƙarƙashin wannan littafi namu a kan tashar mu ta Algaita Media TV. Sai kuma ku yi mana following akan sabuwar tashar mu mai suna Farin Ciki Hausa Novel, ita ma ku yi mana liking da sharing. Mun gode da goyon bayan da kuke bamu.
Mekin dire mekin sura, zancen gane mana daɗi. Yankin faɗa sai na ja.